Shekara 8 ina masa uzuri har ya sauka. Yanzu dan ya sauka kuma na ce a yi haƙuri, abubuwan da aka yi ɗin nan ba daidai aka yi ba, na yi laifi? Ai duk duniya wancan duk wanda kake kyauta ma zato ba za ka yanke mai ƙauna ba. Kullum a kyauta zato muke akan Muhammadu Buhari, kuma a cikin kyautatan nan ba wanda ya kai ni. Akwai ƴan uwan shi ma na cikin Daura ko kuma na cikin Katsina waɗanda su kan sun kasa hakura, bare kuma mawaƙa ko ƴan fim ko wani ɗan siyasa, babu kowa. Duk wanda ya ga bai samu wani abu ba ko bai yi kaza ba, duka sai da kowa ya sauka. Amma ni sai da na dawo da shi har gida Daura na aji. Sannan kuma ni ba wani abu na ce ba, ni ban tunda aka tashi ban je gurin ba, ni ban je na ce shugaban kasa ya kasa lame ni ba, ban je na ce ni ya kamata a mun kaza ba.
To abin da
Tun ba da ya je ni ban je ba, na dai dawo da shi ya sauka. In na yi laifi guda ɗaya ne, na ce ni Bola Ahmad Tinubu zan yi, idan Buhari ya gama Bola zan yi. Wannan ra'ayi na ne.
Yawa, to yanzu a wannan ma ni ka
Wancan kuma ra'ayi da aka ɗauka lokacin da ne Bola da ne Janar Buhari, inda kuɗi za a ban yi Buhari ba zai yi ba. Wanda yake ce maka ya bani kuɗi me aka ce in ya waƙa biya na ake, ai shi ya san ni. In dai ɗan Najeriya kai kuma ɗan Najeriya ba ne, shi ya san mawaƙin da zai kalla ya bashi kuɗi ya waƙa. Ai ƙarya ne ai. Ai kai da ganin fuskar ma ai ba nan take ba. In kuɗi zan ba zan bi Buhari ba ko yana kan mulki. Saboda duk abin da zuciyarka za ta ayyana ta ce zan iya ba Rarara shi, ina da shi, ina ma iya bayarwa ni.
To yanzu
Ina iya bayarwa. A ƙarshe ka ce ka ba Rarara mota, ka ba shi gida, ina ba da gida, ina ba da mota, ina ba da jari. Kuma wallahi sun matallahi da gumina. Kuɗi na nake sawa in yi noma, in yi kiwo.
To guminka me kake nufi, ba da irin waƙoƙin da kai wa 'yan siyasa ba ne ba wanda saboda Buhari ne ka samu suka sanya
Ba magana saboda Buhari, ba magana saboda Buhari. Duk magana muke yi ta lokacin da na zo na yi waƙoƙi da yawa waɗanda ba Buhari a ciki. Kuma duk waƙoƙin nan alhamdulillahi Allah ya sa mun hannu, Allah ya taimake ni sun ɗaukaka. Na yi waƙa kafin in zo, na yi waƙan Malam Ibrahim Shekarau kafin in zo nan. Ka gane? Akwai mai gidana wanda shine har yanzu mai gidana, minista ne yanzu, ƙaramin minista na harkar gidaje, Abdullahi Gwarzo. Allah ya ji kan Ɗanladi Isa Kademi. Shi ya ɗauke ni kai da gurin Abdullahi Gwarzo a matsayin mai gidana. Muka yi harkar Shekarau, muka dawo muka bi layin Kwankwaso. Kwankwaso ya ɗebo mu gaba ɗaya kama gurin Buhari. Ni al'ada ta guda ɗaya ce, duk layin da na bi sai na ƙarshen shi. Magana za a samu ko ba za a samu ba, babu wannan. Ba magana kuɗi, duk wanda ya ce maka ya bani kuɗi wai na wai biya na yi na ƙarya yake yi. Ba ma zai iya ba, kai ka san abin ma ba wannan ba ne. Ni zaka ban mota ce, in zaka ba da mota ina ba da mota, in zaka ba da gida ina ba da gida, in zaka ba da jari ina iya ba da jari. Waka ta ta ra'ayi ce. Dan in lokacin da in da dan kuɗi ne ba zan yi Buhari ba. 500 million, miliyan 500 aka ce za a bani. Zan yi waƙa kawai za a duplicate ɗinta guda miliyan 3 ko 4. Na ce zai kai miliyan 400 ko 300, ya ce ko 500 ne ma za a ban. Wanda ya faɗi wannan magana yana nan bai mutu ba. Na ce amma ba zan yi Jonathan ba, ni Buhari nake yi, wannan ra'ayina ne. Ko Buhari ya ci zaɓe ko kai ya ci. Allah ya rufa mana asiri, Buhari ya ci. Duk wanda ya ce maka in zan yi waƙa ni ba me aka ce, kuma yawanci ka gani rigima ta idan zan ɗauko waƙa ba na buƙatar wani ya ce wai yana tare da ni ko ba tare da ni. Ko lokacin da zan ɗauki waƙar me aka ce shugaban ƙasa, me aka ce ku bani kiɗan general sai ba Buhari mai daraja, mai gaskiya, mai amana, wanda ni a wancan lokacin na yadda na gamsu mai gaskiya ne, mai amana, mai daraja, haka na tallata shi bakin gwargwaro ne iya iyawata. Ban me ake cewa ba za a samu wanda ya fi ni ba a cikin wanda ya wancan lokacin. Muka zo 2019 ba ka da wani wanda ya kai ni, babu. Duk zagin duniyan nan ka duba feji, ka bi wancan lokacin da waƙar da nake fassun da yanda ake zagin iyayena da cin mutunci na, amma na ce ni na yadda Buhari nake yi saboda na ɗauko shi daga can, kuma har yanzu ina kyauta mata zato. Amma wanda kake kyauta mata zato ba za ka yanke mai ƙauna ba. Aka je Daura, aka je Abuja nan, aka dawo Daura, aka koma Abuja, aka dawo Daura, sai na sauka. Na yi laifi? Ban faci komai ba ni.
Eh to dama wannan ne nan ne mutane suke ganin laifin, kamar tunda kai kana ganin ka kai shi Daura shikenan magana an buɗe wani sabon babin, shikenan an ci moriyar ganga.
Ai duk iya uzurin da zan masa na duniya.
Dan wasu da suka zo nan DCL abin da suke cewa shine ka ci moriyar ganga kaya da abin nan ɗinta.
To ai ka san wani bai sani ba ne zai ce an ci moriyar ganga, amma dai wanda bai sani ba ne zai faɗa. Ba abin da na samu, ba abin da aka ban. Kuma alhamdulillah a haka na cigaba da rayuwata, saboda na faɗa duk wanda kafin Buhari ya hau ma yana rufin asiri.
Kuma rufin asiri na ya yake cewa ni hatsarin da nake yi, ko Buhari ya mulki ko kai ya mulki, noma nake yi, ina yin kiwo, ina yin fatauci da kuma 'yan sana'o'i wanda zan iya dogaro da kaina, saboda ni ba na yadda da waƙa ce za ta bani abinci. Ba na ce waƙa ba ta bani abinci ba ne, saboda yanzu waƙar kuma idan ban yi waƙar ba, akwai wanda shi kuma in ban yi waƙa ba shi ba zai samu ba. Amma ba na yadda in ce na jingina da waƙa, saboda na farko dai ni waƙa ta waƙa ta ra'ayi, isar da sako. Saboda idan ka zo ma zan yi ka ko ba zan yi ba, na me ya ka na jinjina ya layin kai ke talakawa. Saboda idan zan bi ka, ni ina buƙatar waɗanda za a yi maka. Ai yawanci babban mutum in ka sa shi, ai wani me aka ce, wani ba zai ji waƙa ba, amma zai ji waƙan ne a gurin masoyin shi, ko kuma masoyan ne suke jin waƙa su gaya masa. Shi za nake bin layin talakawa. Da na bi layin Buhari, na gaya ma kuɗi aka ba ni, ma lokaci ne ni ba san kuɗi ba, miliyan 500 fa nawa ne da ni? Aka ce za a ba, na ce ba zan yi ba, Buhari zan yi. Nawa ya ban shi? Shi Buhari nawa ya ban? Babu.
To nawa ya baka? Gaya mana.
Magana ake yi ta ni na bi ra'ayi, na bi ra'ayin talaka iya bakin gwargwado.
Amma misali nawa ya baka din?
Na ce na gaya maka inda kuɗi zan ba, ba zan zo ba. Ba kuɗi aka ban ba, na yi da ra'ayi na, alhamdulillah. Duk da ban samu wani abu ba, Allah bai hana ni abin da zan ci ba, Allah bai hana ni mota hawa ba, Allah bai hana ni gidan zama ba. Ina ma iya ba da gidan wani ikon Allah. Kuma shi ya san bai bani gida ba, shi ya san bai bani mota ba, amma ina iya ɗaukan mota in bayar. Kuma duk wata rigima da za a kashe, akwai me aka ce, akwai injiniya Muntari Malumfashi, yana nan bai mutu ba. Me aka ce, yaron Masari ne, Aminu Bello Masari. Idan wani ya zo da rigimar 200,000 ko 300 ko 500, sai in kira injiniya in ce da Allah taimaka. Da yawa mutanenmu da 'yan midiya da 'yan siyasa da duk wanda ya zo a siyasance, shi harkar Buhari nan yayi hanzu na ce to ya haƙuri, bari in kira injiniya ya baka 500,000 ko 300,000 ko 200,000. Iyayen me aka ce, yanda na iya buƙatar ka. Akwai me aka ce, Hamza Faskari, yana nan kwamishina ne. Waɗanda duk wani abu da ya taso ina iya jingina da su in kashe wa Buhari wuta. Ba ma irin ta ba, dan ni me aka ce, in na ce Buhari kashe wuta ta, ina ma na gan shi, ina ma aka yadda Buhari, aka yadda ma da shawara ta, aka yadda da shawaran ma mutanen da suke zagi na ma a sauƙaƙa musu daina zagi na. Ban yi ba, amma haka nan ɗauka kullum a yi haƙuri, a yi haƙuri, haƙurin nan ni ma nake ba wasu haƙurin. To kaga ni iya bakin gwargwado na.
Amma Hajji Dauda, wasu abin da wasu suke cewa shine kana ta magana cewa kai baka ci komai ba a mulkin Buhari kuma bai maka komai ba. Amma wasu suna cewa da an kalle ka a hoton ka na shekara ta 2015 da kuma na yanzu 2023 akwai bambanci, bambancin yana nunawa.
Eh, to shi a shi ma ba sai ka ɗauko nashi, sai ka ɗauko nashi na wancan lokacin, ka ɗauko na wannan lokacin. Ka gane? Ayin ka zo ka da abin, ni Allah ya rufa min asiri. Na ce ma kuma ni bai bani ba, in an faɗa za a faɗa an bani ayi. Ka gane? Harkar midiya ce fa. In an faɗa an bani, za a faɗa an bani. Shi ka ɗauko wancan shugaban ƙasa sai
To amma idan shi shugaba Buhari ya canza, za a ce shi shugaban ƙasa ne, kai kuma ba a riga an baka wani mukami ba.
ni kuma Allah ne yake ci da me ake cewa Allah da ya barewa a daji shi ya bata kan wato shi ke ci da ni. Na gaya maka ina da sana'a bakin gurgudu. Sana'a nan tawa ita ce sana'ar da Buhari ce a zo a koma a yi. Ni da ban ina yi kafin ya zo. Ina noma, ina kiwo, ina harkar fatauci da kuma 'yan sana'ar da ban rena ba wadda ina yi, wadda za ta iya riƙe mutunci na. Kada in ce sai an kawo kuɗin waƙa zan yi. In ka je ka tambayi ofis ina, akwai ofis ina, akwai sakatare. Sakatarorin guda biyu ne, akwai Aminu, akwai Ahmad. Duk wanda ka sani ba wanda baya jin haushi na. Saboda za a kawo kuɗi a ce ai waƙa, ce ba zan yi ba. A kawai ni dan takarar ne bai mun ba. Me ya faru? Ina jin biyu tsin mutane akan shi. Ka gane? Ko kuma wannan ba dan jam'iyya ta ba ne. Ni ba zan yi ba, APC nake yi. Da yawa muna yin irin wannan abin kuma ana jin haushi na. Za a kawo miliyan 5, miliyan 6, har 7, har 10, in ce wallahi ba zan yi ba. Waka ce dai tawa ce.
Duk saboda tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
Ba wai saboda Buhari ba, ina nuna maka ne wannan irin aƙida ta ne. Dan da ba wannan aƙida ni ba zan Buhari ba.
Irin tsarin ka. To Dauda,
Aƙida ta ce da ra'ayi na, na ɗauki ra'ayi, in ina yin ka ina yin ka. Ba wani magana a kwane-kwane, ko ka ban kuɗi ko ka ban, in Allah ya bani ba za ka hana ba in samu ba. Tunda yanzu da gwamnatin Buhari bata bani komai ba, ai ba a hana na rayu na kawo yanzu ba.
Hajji Dauda,
A ƙarshe ma na faɗa rayuwa ta aka nema. Saboda duk wani dama-dama da za a ce.
Hajji Dauda, za mu zo ga wannan zargin, amma abin da nake son tambaye ka a nan wurin, yana da kyau mu shigo da wannan tambayar.